Performance ɗin gwamnatin Malam Dikko Radda shekarar farko, a mai shekarar shi ta farko, ta ɗara performance ɗin gwamnatoci guda biyu shekaru su huɗu na farko, wanda kawai na yi comparing shekarar 4 na farko, tunda shi ma shekarar 4 yake ciki. Kaga shekara 8 kenan. Kuma na faɗi three indicators, yanzu mu muke su.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan jibiya na.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wata shi wani abu cikin hukuncin Allah da ya taimaki gwamnan Katsina na yanzu, Malam Dikko Umar Radda, shi ne dama tun kamin ya fito ya ce a zaɓe ni, sai da ya fito da wani tsari a rubuce wanda ya kira tsarin nan "Build Your Future", wato kai da kanka ka gina gabanka. Abinda wannan yake nufi shine idan ka zaɓe ni, to kanka ka zaɓa. Shi ne wannan kundin yake nufi. Mun karanta kundin, har mun sharhi da yawa akan shi tun kamin ya kai wannan lokacin. So shi kuma abun duniya, inda Allah Ubangiji ke taimakon ɗan adam, shi ne duk abin da ɗan adam ya tsara zai yi, to kamar ya yi rabin yin abu ne. Ka zo wuri baka tsari, ko mene ne, ko gidanka za ka shiga, in babu tsarin yadda za ka shiga gidan, to akwai matsala. To da Allah ya taimake shi da ya zo da wannan tsarin, kuma ya saki tsarin ga al'umma, tun kan a zaɓe shi jama'a duka sun san ga tsarin da yake so ya bi. So duk da tsarin shi ne, sai jama'a suka ringa ba da commentary akan tsarin, wato suka ringa bayanai akan tsararrukan, akan abubuwa. Waɗannan bayanan kila yabo ne, kila kushewa ce. Amma a lokacin da yake neman yaƙin neman zaɓe ake, sai kushewar ta fi yawa. Ita kuma kushewar da aka ringa yi sai ta zama kamar watsa fetur wuta ne, ana ƙara gyara mashi abubuwan ne, ana ƙara gyara mashi abu. To kamun ya zo a cikin gwamnati, already yana da tsarin shi wanda jama'a jihar Katsina suka ƙara gyaggyara shi. So ya zo da plan ɗin shi. Therefore shi dama abun duniya, in ka zo da tsarinka, to kusan ka gama da shi. Shi yasa Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba shi dama. Can baya na taɓa wata magana a cikin lokacin da aka shekara guda, wasu sun mana magana, wasu ne suka zo daga Lagos suka yi mana magana. Na faɗi cewa, na faɗi abubuwa guda uku. Na ce inda Allah ya taimaki Dikko Umar Radda, wannan three indicators ɗin, wannan three indicators zan maimaita su yanzu, wannan abubuwa guda uku da ya yi su ya wuce gwamnatin Ibrahim Shehu Shema wadda ta yi shekara 4 ta farko. Na ce gwamnati Aminu Bello Masari, of course, kowa duka muna ya san cewa gwamnati ta zo da kafar hagu, aka yi ta wannan ba kuɗi, man fetur ya ƙare, ba a saida shi, ba a haƙo shi da yawa, ya sai da ya koma $28 per liter, yanzu yana wani 70 something. Sannan da al'amuran rashin lafiya su corona su waye suka ɗan takura ita gwamnatin Malam Aminu Bello Masari ba ta performing the first year ba. Sai na ce performance ɗin gwamnatin Malam Dikko Radda shekarar farko, a mai shekarar shi ta farko, ta ɗara performance ɗin gwamnatoci guda biyu shekaru su huɗu na farko, wanda kawai na yi comparing shekarar 4 na farko, tunda shi ma shekarar 4 yake ciki. Kaga shekara 8 kenan. Kuma na faɗi three indicators, yanzu mu muke su. Wancan da na faɗi, mutane zage, wani ya zaga, wani ya tsine, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. Ni kuma Allah ya san bana magana ta, bana kwaina sai da zakara, in ji yadda ɗan adam ke cewa. Abu na farko shine ɗaukar ma'aikata. Na ce gwamnatin Ibrahim Shehu Shema a cikin shekara 4 ta ɗauki mutum 4,800 da wani abu.
Muna da record. Direct employment, ba wai ko temporary employment ba, ko casual employment, ko wani abu, ko kuma contract. Direct employment wanda ake ce ma pensionable. An ɗauki mutum 4,800 da wani abu. Ita ma gwamnati Malam Aminu Bello Masari a shekarar ta huɗu ta farko, ita ma ta ɗauki mutum 4,300 da wani abu. In ka haɗa dukan su gaba ɗaya, ba su kai 9,000 ba. Sai na ce amma Malam Dikko Umar Radda a shekarar guda da ya yi yana aiki ya ɗauki mutum 10,000 aiki. Kuma ga lissafi. Malamin makaranta kawai da na firamare da na secondary school wanda aka haɗa aka ɗauka mutum 7,325, kowa ya san wannan. Aka zo aka ɗauki 'yan Sea-Watch ɗin nan, Sea-Watch, Community Watch, 2,500, kowa ya san wannan.
Jami'an tsaro na al'umma.
Yan gasar dai da yawa, yan health workers aka ɗauka, waye aka ɗauka, traffic control aka ɗauka, waye aka ɗauka, mutanen da aka ɗauka sun fi mutum 10,000 a shekara ɗaya. Na ce to a gaya ga shi ina tambayar mutane, shin gaskiya na faɗa kan wannan indicator ta farko ko na yi son rai da har wani yake comment kan shi? Abu na biyu, na ce area education, watan
Fannin ilimi.
A fannin ilimi. A shekarar ta farko ya ɗauki mutane ya kai su ƙasashen waje su je su yi karatu. Wasu waccan gwamnati da wannan gwamnati ba su yi wannan ba a shekarar su ta farko. Ina so in faɗo wani abu a nan saboda muna karanta social media commentaries, muna ganin maganganun da mutane ke, muna ganin abubuwan da mutane ke yi. Da yawa a social media wasu na ɗaukai ai don me za a ɗauki mutane a kai su ƙasar waje su je su yi karatun abun nan. Wata duk mun yi karatun ƙasar waje, duk ga wannan duk mun yi karatun ƙasar waje, kuma duk muna dama mu yi ta a nan gida, amma kuma muka je muka yi ƙasar waje, kamar ni ne biya maka kaina, ba wani ya biya mana ba. Na ta University of Liverpool na yi karatu, kuma kuɗi nake biyan su in pounds. So abin da nake so in faɗi mutane a nan shine akwai certain disciplines da ba ka iya samun su a nan Najeriya. In ma ka same su a nan Najeriya, to evolve suke, hitowa suke yanzu. Alal misali, biotechnology. Ya ce university ce nan wurin za ka zo ka ce ka tura yara su koyi biotechnology a Najeriya? It's a special area.
Ɓangarori ne na musamman.
Na musamman. To idan muka tura yaranmu suka je, su ne yaran da za su zo su kafa mana ginshiƙin biotechnology a jihar Kaduna. Kuma wani abu ne wanda ba yanzu ba tukun, nan shekara 20 abun zai girma ya amfani al'umma su sani. Sai nan da shekara 20 za mu fara neman mutanen mu tura su yi biotechnology ko wasu irin abubuwa irin wannan ko artificial intelligence. So duk irin waɗannan abubuwan sai mai tunani mai zurfi mai ilimi yake iya gano cewa bari in yi abin da zai amfani al'umma nan shekara 20. Shi yasa shirin shi na farko zo Build Your Future. Abu na uku wanda na ba da misali da shi shine reformation na civil service.
Wato gyara ɓangaren aikin gwamnati.
Ba ita aikin gwamnati shine lifeline, shine jini da tsoka na aikin na mutane na gwamnati kai, shi ne jini da tsoka. Idan mutane ma'aikatan gwamnati ba su da ƙwarewar da za su yi aikin, to aikin gwamnatin ba zai ta yi da ƙwarewar da ya kamata ba. Gwamnati kuma ba za ta yi wa mutane alfanu da ya kamata ya musu ba. Ana zuwa shiga ta farko aka ce to dukkan waɗanda suka yi cancanci su zama permanent secretaries, ga kunan ku je a yi muku jarabawa, a yi muku interview, sai an tabbatar da cewa ka kamata ka ya kai ka zama permanent secretary, sannan ka zama permanent secretary. To wannan abun kawai da aka yi permanent secretaries, duk ma'aikatan gwamnati a jihar Katsina a wancan lokacin kowa ya shiga taitayin shi, because Ai dama sai kai ya ruɓe aka ce gangan jiki ke lalacewa. To in kaga allo kan ya zanna da zaman shi, to ya za a ce gangan jiki za ta lalace? That is abinda Malam Dikko Umar ya yi ma civil service wanda wa'annan gwamnatin a cikin shekarar su biyu ko huɗu ta farko ba su yi ba. Kuma wani abubuwan guda uku suna waɗi, in kuma akwai inda ne ba daidai ba, duk da wancan da turanci na faɗi, kila shi yasa mutane ba su fahimta ba, su ankara ba, suka dinga a wannan maganin. Amma ga sai yanzu na faɗi su taso, kowa ya ji ya gaya mana inda aka yi kuskure. Now, bari in faɗi kuma ci gaban da nake kallon an yi su waɗanda suka zama exceptional ci gaba, ci gaban da suka Na musamman.
zama na musamman. Daban.
Tsaro. Duk abin da ke faruwa a jihar Katsina game da tsaro tun daga 2014, November 2014, ni ina da alert, ina da Google Alert. Mutane ba su komai Google Alert ba, watan wani abu ne za ka shiga cikin Google ka ce Google ta riƙa maka alert in dai magana ta kama da sunan Katsina State. To duk inda aka buga shi za ka gani, za a turo shi kawai gani. Sannan da security in Katsina State, for example, za ka gani. So tun daga 2014 November, yanzu kusan shekara 10 kenan, nake da Google Alert na security situation na jihar Katsina, banda wanda na sani wanda conventional radio da talabijin da mutane baka ke gaya mana, wanda ya riga ya shiga aka rubuta shi ya shiga intanet, kowane iri ne. Kuma mutane za su iya tunawa na sha fitowa da talabijin da rediyo da kaza kaza din bayanin abubuwan da ke faruwa na kan security a jihar Katsina. To wannan lokacin ne kawai ya kasance security ya samu stability, babu ba babu kwata-kwata, ya rage significantly, ya reduce 80% na abubuwan da ke faruwa a kan security. Kuma wani abu da zan gaya mutane nan wani su sani, kila wanda ba sani ba, babban abun nan shi ne shi gwamnan da ke da interest.
A Allah ya ƙara mu haɗu mun gamu wani duk bala'in wurin da nika mun samu taimakon mu, saboda shi da mata ta gaba shi mutum sai abin da Allah ya yi. To kwa ta wara da gaskiya mu ganin da mutane su ne gaskiya na adalci, wani dukkan mutum da zai yi assessing ayyukan da ake a jihar nan da kuma inda muka zo da iya ba mu tuntuɓe da wani gwamnati adalci ko yin ba duk da mara duk wata da Allah ta'ala an addu'a. Fatan Ubangiji Allah ya sa kuma Allah ya taimake shi, Allah ya shi, Allah ka karɓi shi da wani shi da iyayen shi da shi, saboda dukkan mutumin da ya zo da alheri ma al'umma, to ba ta ɗaura dukkanin mutum na kirki, mutum mai daraja, mutum mai kima a siyasance, za a cewa to yana tare da shi kuma yana goyon bayan shi. Saboda idan ka ɗauka da tawa cikin ne yake da wani cikin girman gwamnati ne, amma saboda yana bibiya al'amura ne da gobe kuma na mutum da kan abubuwan da shafi siyasa da al'amuran rayuwar al'umma da yanayin tattalin arziki, za a cewa mutum ne wanda ke gogayya kuma goge akan abubuwa da dama, saboda mutum ne wanda gogaggen ɗan siyasa ne, mutum ne wanda ya san abubuwa ne da gobe. So kaji ya zo ya asisi kuma ya da abubuwan da aka wani gwamnati. So kaga su ne a turanci ake cewa elite a cikin hidimar siyasa, ko kuma mu ce musu a critical stakeholders na mu jiha, wanda su ne wanda suka rike suka bai kuma suka riƙe mukamai mai wanda a siyasance. Kaga mutum ya zo ya irin wannan mushin biki, to mu kira mu da al'ummar jihar Katsina cewa shi ne su ci gaba da taya Malam Dikko Umar Radda addu'a. Ubangiji Allah ka dafa mishi, Allah ka taimake shi, Allah ka bar shi da wani shi da ba shi da ba shi yadda yake yanzu jihar Katsina a cikin zuciyar shi. Ya Allah ka taimake shi, Allah ka kama mishi, Allah ka ba shi ikon sauke nauyin al'ummar jihar Katsina wanda ya alƙawarin ka su. Ubangiji Allah ka taimake shi. Dukkan mutumin da yake neman kawo sautin ko taskaro a cikin gwamnatin shi, Allah ka fi mu sanin shi, kayan Umar ka sanin shi, Allah ka karya shi, Allah ka lalata shi. A wannan matsalar tsaro da muke fama tun daga matakin ward, matakin ƙaramar hukuma, matakin jiha, matakin sashi kenan ko zonal, matakin ƙasa, ya Allah dukkan mutumin da ke sa hannu, Allah ka fi mu sanin shi, ka fi mu ƙarfi. Ya Allah kake da ƙarfi, kake da iko, kake da dukkanin abubuwan za ka yi ka kawo maganin abu ne. Ya Allah ka ba mu da wani zaman lafiya. Dukkanin mutumin kuma da yake saboda Allah ka karya shi, idan yana da ambition Allah ka hana shi, Allah ka taimake shi, Allah ka taimake zuri'ar shi. Dukkan mutumin da yake kishin jihar Katsina, kishin arewa, da Allah ka fi mu sanin shi, Allah ka taimake shi, Allah ka taimake bayan shi. Allah ka kawo zaman lafiya, Allah ka kawo da wani arziki a jihar Katsina. Assalamu alaikum.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta